أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. I seek the protection and guidance of Allah against the evil inclination of Satan the accursed. In the name of Allah, the most compassionate, the most merciful. All praises, worship, total submission and obedience belongs to Allah, the Lord and the sustainer of the universe. May the peace and the blessings of Allah be upon our noble Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, who was sent with the message of salvation for the guidance of mankind. Brothers in Islam, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Godiya da yabo sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki mai kowa mai komi, wanda ya zo muna, wanda ya aiko muna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da Alkur'ani mai daraja mai girma, domin wannan Alkur'ani ya kasance shari'a ga dukkan al'umma baki ɗaya. ‘Yan uwana musulmi, ina yi muna gaisuwa ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kuma abokan zaman mu Kiristoci kuma ina gaishe ku, wassalamun ala man ittaba al-huda. Shari'a ta kasance ga duk wanda ya bi shari'ar Allah. Muna roƙon Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya ƙara shiryar da mu, ya ƙara aza mu ga hanya madaidaiciya baki ɗaya. The purpose of this preaching today is to continue with the last message about Jesus alayhi salam. That means the lecture that talks about the position and nature and mission of Jesus alayhi salam to indicate that Jesus Christ is not God. Wannan shine lecture 7, darasi na bakwai, domin mu tabbatar muku a cikin Alkur'ani da Bible cewa Yesu Almasihu da kuka riƙa a matsayin Allah, to shi ba Allah ba ne. Wannan shine darasi na bakwai. So insha Allah we are going to continue from where we stop. Za mu ci gaba daga inda muka tsaya tare da ba da wasu ayoyi daga cikin Alkur'ani, sannan mu kawo wasu daga cikin Bible mu gwama domin mai ganewa ya gane. Now, let us start with the warning of the Almighty Allah in chapter 4 of the Holy Quran, verse 171 to 173. Za mu fara da ayoyin Alkur'ani, Suratun Nisa'i, Sura ta 4, aya ta 171 zuwa 173. God gave a warning, Allah yana gargaɗi against the Jews and the Christians, zuwa ga Yahudawa da Nasara. Wannan gargaɗi ne, is a warning. Ya ahlal kitab, O you, the people of the scriptures, ya kuma abota littafi, the Jews and the Christians, Yahudawa da Nasara. La taglu fi dinikum. You should not exaggerate in your religion. You should not go beyond your religion. Don't exaggerate. Don't go beyond the limit. Don't go beyond the truth. Kada ku ƙetare iyaka game da addininku, kada ku yi shishigi game da addinin da Allah ya saukan ma Annabi Isa alaihi salam, da Annabi Musa alaihi salam, da Annabi Ibrahim alaihi salam, da sauran dukkan annabawa Allah. You should not go beyond the truth. Don't exaggerate. ولا تقولوا على الله إلا الحق. No say anything against the Almighty Allah except the truth. Don't ascribe falsehood to God. Kada ku ƙirƙiro ƙarya ku jingina ma Ubangiji. Ku faɗi abin da Allah bai ce ba. Ko kuma ku ba Allah siffofi na mutane, ko ku ba annabawa Allah siffofin Allah.
Don't give or arrogate the attributes of the Almighty God to his prophet like Jesus. And don't give, you know, the qualities or attribute of human being to God. Don't arrogate the power of God to a human being born by a woman. Kada ku ɗauki siffofin Allah ku ɗora ma mutum ko wani annabi daga cikin annabawan Allah. Kuma kada ku ɗauki siffofin mutane ku ɗora ma Allah. Don't do that. That is a kind of anthropomorphic concept, giving human attributes to God, limiting God Almighty as a human being and upgrading a human being to the position of God. This tantamount to nothing but blasphemy. Wannan kafirci ne. ولا تقولوا على الله إلا الحق. You should not say anything against the Almighty God except the truth. إنما المسيح عيسى ابن مريم رسول الله. Indeed, Christ Jesus, the son of Mary, is indeed a messenger of Allah, a prophet of Allah. He was sent by the Almighty God. Hakika, Yesu Almasihu, wanda ake kira Jesus da Turanci, ku ko kuna ce mai Yesu Almasihu, ɗan Maryam, mu ko muna ce mai Isa ibn Maryama, Isa ɗan Maryama. You cannot deny that he was born by Mary. Baka iya ƙaryata cewa wai Maryam ce ta haife shi, baka ƙaryatawa. Mace ta haife shi. Ta shayar da shi, ya zauna cikin cikinta zuwa wasu lokuta, ta haife shi, ta ba shi nono, aka yi mai kaciya, kamar yadda Bible ya faɗa cikin Luka Sura 2 aya 21. He was born by a woman, brought up and nursed by a woman, and he was circumcised, according to the book of Luke chapter 2 verse 21. That indeed Jesus, the son of Mary, is a messenger of Allah, a messenger of the Almighty God. Shi manzon Allah ne, Allah ya aiko shi. Can you deny that? If you deny that, go to the book of John, chapter 5, verse 30 to 31. Za ku iya ƙaryata cewa Isa manzon Allah ne? In kun ƙaryata, ku karanta John chapter 5 verses 30 to 31, and I quote. Yohana Sura 5 aya 30 zuwa 31. Jesus said, Yesu ya ce, Yesu Almasihu ya ce, "I can of my own self do nothing." Ni fa da kuke gani, ban iya yin komi da kaina. I am powerless as on my own. As I hear, I judge. Kamar yadda ni ji haka nake hukunci. And my judgment is just, kuma hukunci na ya zan na adalci. Because I seek not of my own will, domin ni ba ni neman yarda ta, but I seek the will and the authority of the God who sent me. Amma ina neman yardar wannan da ya aiko ni. Ina neman, I seek the will and the authority of the one who sent me. Who sent Jesus? God sent him. Ask the Christians who sent Jesus, they will say God. Ask the Muslims who sent Jesus, they will say God. So if Jesus was sent by the Almighty God, what do you call him? A messenger of who? Of God. A prophet of God. And in verse 31, he said, "If I bear witness of myself, my witness is not true." Yohana Sura 5 aya 30 zuwa 31. Yace kuma idan na ba da shaida a kaina, to shaida ta bata kasance ta gaskiya ba. But God, you know, gave a witness in my respect, on my behalf. God defended me and testified that I was sent by him through the miracles he gave unto me. Wannan ya nuna Yesu Allah ya aiko shi, kamar yadda Alkur'ani ya faɗa. Then in John chapter 12 verse 49, a cikin Yohana Sura 12 aya 49, Jesus said, Yesu ya ce, "I have not spoken on my own authority." Ni fa ba ni magana da son raina. But the God who sent me, amma shi Allah da ya aiko ni, you know, gave me the command of what I should say and what I should speak unto you. Shi ya faɗa ne abin da ya bani umarni abin da zan gaya muku.
Abin da zan karantar da ku. And I know that his testimony is true. Haka ne, ya sani Allah ya aiko shi. The God who sent me. Then can Jesus be God if he was sent by the Almighty God? Will God send another God? Allah zai aiko wani Allah. Wane ne babban Allah, wane ne ƙaramin kenan? You know? Then in the book of John, chapter 8 verse 42, Yohana Sura 8 aya 42, Jesus said, Yesu ya ce, "I did not come on my own, but he, God, sent me." In his last statement in the book of John chapter 8 verse 42, a cikin Yohana Sura 8 aya 42, ga maganarsa ta ƙarshe a wurin. Ya ce, ban zo da kaina ba, Allah ya aiko ni. Then in John chapter 7 verse 16, a cikin Yohana Sura 7 aya 16, Jesus said, Yesu ya ce, "My teachings are not mine, my doctrines are not mine, but they belong to him who sent me." Karantarwata da miracles ɗina gaba ɗai ba nawa ba ne, amma na wannan ne wanda ya aiko ni, shine Allah. Then in John chapter 4 verse 34, a cikin Yohana Sura 4 aya 34, ya ce, "My food is to do the will of him who sent me and to accomplish his job." Ya ce abinci na shine, you know, in yi aikin nan da wannan ya bani in yi. Shine abinci na. In cika ayyukansa. And that is the reason, wannan shine dalili in the book of John chapter 17 verse 3 to 4, a cikin Yohana Sura 17 aya 3 zuwa 4. This is what Jesus said, ga abin da Yesu ya faɗa. "This is life eternal." Wannan ita ce rayuwa ta har abada, that they shall know you, the only true God. Su san cewa ba wani abin bauta da gaskiya sai kai, kai ne ɗai Allah. And to believe in Jesus whom you, the only true God, has sent. Kuma su yarda da Yesu Almasihu da kai Allah kai kaɗai ka aiko. Ka diba fa, Allah ya aiko shi, Allah shi kaɗai ya aiko. Yesu ya ce ba wani abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma yarda da haka ita ce rayuwa ta har abada. Dan sai Yesu ya ƙara a verse 4, "I have glorified you on earth, O God." Ya Allah, na darajanta ka, na girmama ka, na ɗaukaka sunanka a nan duniya da ka aiko ni. And I have completed the work you have given me to do. Kuma Allah, na cika aikin da ka bani in yi. Don Allah, Kiristoci, look at this statement. Clear and simple statement. You do not have to go to university before you understand this statement. Jesus said, "I have completed the work which you have assigned to me to do." Na cika ayyukan da ka bani in yi. Kuma I have glorified you. Na darajanta ka, na ɗaukaka sunanka ya Allah, na yi wa'azi, na nuna matsayinka. Sannan za ku zo ku ce wai Yesu shine Allah. Wannan wanda ka yi muku wannan magana yana nuna muku wane ne Allah. How can you say that Jesus is God when Jesus himself was glorifying the Almighty God and inviting you to believe in the Almighty God? You have two reasons. And that is the clear statement. We have so many verses in the Bible that signifies that Jesus was a messenger of God. He was sent by the Almighty God, just as the Quran says. And further, the Bible confirmed that he was a prophet of God. I have been quoting and quoting and quoting and quoting. Bible ya tabbatar da cewa Yesu Almasihu kuma annabin Allah ne. In Matthew chapter 21 verses 10 to 11, Matta Sura 21 aya 10 zuwa 11. In Matthew, Jesu annabin Allah ne. In Matthew chapter 21 verse 46, a cikin Matta Sura 21 aya 46, the Bible confirmed that Jesus was a prophet of God. Bible ya tabbatar da cewa Yesu annabin Allah ne. In John chapter 6 verse 14, a cikin Yohana Sura 6 aya 14, you know, the Bible says that Jesus is a prophet of God. Yesu Almasihu Annabin Allah ne. In John chapter 9 verse 17, a cikin Yohana Sura 9 aya 17, the Bible confirm that Jesus is a prophet of God. Bible ya nuna cewa Yesu annabin Allah ne. In John chapter 4 verse 19, a cikin Yohana Sura 4 aya 19, the Bible confirmed that Jesus is a prophet of God. Bible ya nuna Yesu Almasihu annabin Allah ne. In Luke chapter 24 verse 19, a Luka Sura 24 aya 19, the Bible confirmed that Jesus is a prophet of God. Cewa Yesu annabin Allah ne. In Luke chapter 7 verse 16, a Luka Sura 7 aya 16, the Bible confirmed that Jesus is a prophet of God. Cewa Yesu annabin Allah ne. A prophet of God. And in Mark chapter 6 verse 4, Markus Sura 6 aya 4 kuma, the Bible confirmed that Jesus is a prophet of God. Yesu Almasihu annabin Allah ne. What is the meaning of a prophet? A prophet is someone that received a divine instructions from the Almighty God, and he passed it to the people to which he was commanded to pass. Ma'ana, annabi shine wanda ya karɓi sako daga Allah domin ya isar ga inda aka aike shi. Wanda Allah ya ba ilimi domin ya karantar da al'umma, a divine knowledge direct from the Almighty God. Allah ya aiko mala'iku zuwa gare su. I am not talking of these kangaroos and mushrooms, so-called prophets emerging from the Christendom. Any bishop or pastor, reverend father, born again Christian hot gospelers, whenever they have one kind of dream or the other, as a result of eating too much, eating too much, they just wake up and say, "I am a prophet." Don wani pastor, ko wani bishop, ko wani reverend father, ko wata Christian wanda ta ci abinci da yawa ya mata yawa, ta yi maholki, da ta tashi sai ta ce wai ita ba annaba ce, ko ya ce shi annabi ne. Wai ya ga Allah, Allah ya ba shi sako. Haka Kiristoci yanzu haka akwai su da dama, fake prophet and fake Christ in the Christendom. Ga sunan, ga sunan suna kiran kansu annabawa. Wai su ma sun shiga cikin jerin Annabi Adam. They are now in the midst of all these biblical prophets. Prophet Adam, Prophet Enoch, Prophet Noah, Prophet Abraham, Prophet Ishmael, Prophet Isaac, Prophet Jacob, Prophet Elijah, Prophet Elisha, Prophet Zachariah, Prophet John the Baptist, Prophet David, Prophet Solomon, Prophet Elijah, Prophet Elisha, many other prophets, Prophet Jesus, and now a common bishop or pastor in the church will be stigmatized as a prophet by his people in the church. Sai ka je wai wani pastor ana ce mai wai prophet. To ina ka ga Allah ya baka, wanda littafi Allah ya baka ka zo ka karantar da mutane? When did God speak to you? Yaushe Allah ya magana da kai? Therefore, Jesus was sent as a prophet and a messenger of God, and that is what the Quran is saying. Quran chapter 4 verse 171 to 173. إنما المسيح عيسى بن مريم رسول الله. Christ Jesus, the son of Mary, is a messenger of Allah. وكلمته ألقاها إلى مريم. And the word from Allah which he throws into Mary, he cast into Mary. What is that word? The Christians are confused here. Yes, Jesus is the word of God. But does that mean that Jesus is also God? Haƙiƙa Isa kalmar Allah ne, shin wannan yana nufin Isa Allah ne? A'a, ba shi yaka nufi ba. Qur'ani ya gaya muna, common sense ya gaya muna the meaning of Jesus being the word of God. Meaning Jesus was created by a direct command from God without any sexual insemination, without any cohabitation, without any biological contact, not through the process of fertilization, ba ta hanyar kwanciyar namiji da mace ba. That Jesus was created in the womb of Mary. It was a direct connection by a single command of God. Be, and he was. For example, in Genesis chapter 1 verse 3, when God Almighty decided to create light, he did not do any mechanical work laboriously, manipulating his own hands here and there.
A lokacin da Allah zai halicci haske, a'a, wai ba aiki Allah ya na gajiya ba, haɗa na haɗa wannan waya, haɗa wannan, no. He said, "Let there be light." He gave a command. Let there be light. Bari haske ya kasance. And there was light. Read also the book of Genesis chapter 1 verse 6. Farawa Sura 1 aya 6. Bayan Farawa Sura 1 aya 3 da ya ce, "Let there be light," bari haske ya kasance. Then in Genesis chapter 1 verse 6, Genesis chapter 1 verse 9, Genesis chapter 1 verse 11, Genesis chapter 1 verse 14, and Genesis chapter 1 verse 24. Let there be, let there be. Haka Allah ke cewa bari wannan ya kasance, sai ya kasance. Dabbobi su hito cikin ƙasa, sai ya kasance. Let the earth bring forth living creatures according to their kind. Duk wani dabba mai rai ya hito cikin ƙasa bisa ga umarnin Allah, sai ya kasance. Let the earth bring forth vegetation. Tsire da komi, sai ya kasance. He only give a command. And that is also, this kun fayakun is also in the book of Psalm chapter 33 verses 6 and 9. A cikin Zabura Sura 33 aya 6 zuwa 9. Zabura shi ake kira the book of Psalm. By the command of God, he created the heavens. By the command, kun fayakun, kasance, sai ya kasance. And anything created by God by his command, instructions, is called the word of God. Duk abin da Allah ya halitta da kun fayakun, to kalma Allah ne. Da sama da ƙasa da ruwa da teku da duwatsu da dabbobi da aljannu da mala'iku, duk gaba ɗaya kalmomin Allah ne, creations of God. The miraculous creations of God. Halittun Allah duk kalmomin Allah ne. And that is the reason why the Quran says, "Walau anna ma fil ardi min shajaratin aqlam wal bahru yamudduhu min ba'dihi sab'atu abhur ma nafidat kalimatullah." You know that if all the trees on the surface of the earth are to be, you know, pens in writings, you know, ولو أن ما في الأرض من شجرة أقلام والبحر يمده من بعده سبعة أبحر, and the whole ocean should be ink, ink, and seven extra oceans, da sauran koguna guda bakwai, to intensify them, to support them, a ƙaro su bayan tekunan duniya da itacen duniya su zama alƙalami, tekunan duniya su zama tawada ta rubutu, ink, a ƙaro gulabe guda bakwai. Ma nafidat kalimatullah. The words of Allah can never be exhausted. Halittun Allah ba su ƙarewa, kalmomin Allah ba su ƙarewa. Ashe suna da yawa kalmomin, ashe ba Yesu na ɗaya kalma Allah ba. Ni kalma Allah ne, kai kalma Allah ne, shi kalma Allah ne, ita kalma Allah ce, itace kalmomin Allah ne, duwatsu kalmomin Allah ne, tantabaru kalmomin Allah ne, hanwawi kalmomin Allah ne, ƙadangaru kalmomin Allah ne. Sama kalma Allah ce, ƙasa kalma Allah ce, aljannu kalmomin Allah ne, mala'iku kalmomin Allah ne. Duk wani abin da sauro kalma Allah ne. Duk abin da Allah ya halitta da kun fayakun. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. The only command of God whenever he decided to create anything is to say to it, "Be," and it will be. Duk abin da Allah ya niyya halitta sai ya ce kasance, ya ba da umarni sai ya kasance. إنما قولنا لشيء إذا أردناه أن نقول له كن فيكون. Our word to a thing whenever we decided to create it is to say unto it, "Be," and it will be. Read the book of Psalm 33 verses 6 and 9. God spoke and it becomes. Zabura Sura 33 aya 6 da kuma aya 9. Ta ce da kalma Allah ya halicci sammai da ƙasai da komi. Kuma da ya ce kasance sai ya kasance. To, shi ma Jesus ai kasance aka ce masa. Jesus, you know, was created by the command of God, "Be," and he was. Because the Bible says there is nothing impossible with God. Babu abin da ya gagari Allah, in ji Bible da Kur'ani.
Matthew chapter 19 verse 26. Mata Sura 19 aya 26. And Luke chapter 1 verse 31. Da Luka, sura da, sorry, Luke chapter 1 verse 37. Luka Sura 1 aya 37. Nothing is impossible with God. And Jeremiah chapter 31 verse 17. Da Irmiya Sura 31 aya 17. Nothing is impossible with God. Ba abin da ya gagari Allah. Wa zalika ala Allah yasir. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Allah has power over all things. All this are simple to Allah. Wa'annan mai sauƙi ne inda Allah. And that is the reason why Allah called the attention of the Christian. Shi ne sa Allah ya kira hankulan Kiristoci. Ya ce, Quran chapter 3 verse 59, Suratul Ali Imrana aya 59. Inna masala Isa inda Allah ka masala Adam. The similitude of Jesus in the sight of God is like that of Adam. Khalaqahu min turabin. For Allah created him from clay. Thumma qala lahu kun fayakun. And Allah says, "Be," and he was. Misalin Isa ɗan Maryam inda Allah kamar misalin halittar Adam ne. Domin Allah ya halicci Adam daga yumɓu. But Allah, now God is not talking about the elements that are compounded together to create Adam. No, it's talking about his command. Khalaqahu min turabin, thumma qala lahu kun fayakun. Allah created Adam from clay and Allah says, "Be," and he was. Then Allah created Jesus from flesh of Mary, meaning direct connection from Mary. And God says, "Be," and Jesus was. That is the similitude. The instrument used in the creation of Adam was the same instrument used in the creation of Jesus. And if Jesus is the word of God, then Adam is also the word of God. In Yesu kalma Allah ne, shi ma Adam kalma Allah ne. Domin da kun fayakun an ka halicci Adam, da kun fayakun, kasance ya kasance, an ka halicci Jesus, da kun fayakun aka halicci sama, ita ma sama kalma Allah ce. The heaven is the word of God. The earth is the word of God. The mountains are the word of God. The animals are the words of God. Human beings are the words of God. The angels, all. Anything created by God, by his command, is called what? The word of God. What God uttered. And you have the manifestations of the word of God. To be a light or to be a mountain or whatever God Almighty decided to make it to be. It's called the word of God. And that is the reason why one of the prominent Islamic scholars, this is what he said about Jesus being the word of God. Fakana Isa bikun. Jesus was created by what? The word be. And he was. Falaisa huwa kun, but he was not the kun. Yesu an halicce shi da kalma kun, ya kasance da kalma kun fayakun, kasance sai ya kasance. Falaisa huwa kun, but he was not the kun. Amma fa ba shi ne kun ɗin ba, a halitta ta, he was only the result of what? That command. Umarnin da aka ba su ba sai an ka halicce shi da ita. Walakin kana bi kun, but he was created by the word kun, kasance sai ya kasance. Wa kun min Allahi qawlun, and the word kun is a pronouncement, a statement, an utterance, a command from God. Kalma kun kalma ce daga Ubangiji, magana ce daga Allah, umarni ne daga Allah. Wa Isa min Allahi khalqun, and Jesus is a creature, meaning is part of the creations of God. Shi ko Isa halitta ta an kai. This is enough for you to understand. So wa kalimatuhu alqaha ila Maryam, and his word which he cast unto Mary. Kalmarsa da ya jefa zuwa ga Maryam. In kun ce kalma Allah Allah ce, Yesu Allah ne, why? Me yasa Jesus was asked, if you say Jesus being the word of God is God, why is it that when Jesus was asked about the end of the world, he said he did not know when the world will end? Me yasa da aka tambayi Yesu yaushe duniya za ta tashi, ya ce wallahi bai sani ba? The angels do not know. Ya ce mala'iku ma ba su sani ba. Myself, I don't know. Jesus said, "I don't know."
In Mark chapter 13 verse 32 and Matthew chapter 24 verse 36. A Markus Sura 13 aya 32 da Matta Sura 24 aya 36. He said he did not know. Bai san da za a yi tashin kiyama ba. To zai zama Allah? Kalma Allah bata san da za a tashin kiyama ba, ashe ba Allah ba ce. Wa ruhun minhu, and a soul created by Allah, meaning the spirit from the Almighty God. Ruhi ne daga Allah, ba shi a Allah ba fa, kuma ba part of Allah ba ne. No, but a created soul. Yes. The soul of Jesus was inserted into the womb of Mary. And that soul of Jesus materialized in the womb of his mother, Mary, to become a human being. The same thing you. The soul was created, your soul was created in the womb of your mother, was sent into the womb of your mother. We read it in the Holy Quran. وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ مِنْ سُلَالَةٍ مِنْ طِينٍ ثُمَّ جَعَلْنَاهُ نُطْفَةً فِي قَرَارٍ مَكِينٍ ثُمَّ جَعَلْنَا النُّطْفَةَ عَلَقَةً فَخَلَقْنَا الْعَلَقَةَ مُضْغَةً فَخَلَقْنَا الْعَلَقَةَ مُضْغَةً فَخَلَقْنَا الْمُضْغَةَ عِظَامًا فَكَسَوْنَا الْعِظَامَ لَحْمًا ثُمَّ أَنشَأْنَاهُ خَلْقًا آخَرَ فَتَبَارَكَ اللَّهُ أَحْسَنُ الْخَالِقِينَ. You know, God says, indeed, we created man from the quintessence of a clay. That was the creation of Adam. Then Allah created Eve, the wife of Adam, from the rib of Adam. You know, and through cohabitation, sexual insemination, he multiplied us. ثُمَّ جَعَلْنَاهُ نُطْفَةً فِي قَرَارٍ مَكِينٍ. And Allah placed them, the human beings he created, in the womb of their various mothers, in a place called receptacle or the womb, as a coagulated sperm, male and female sexual discharge, to become what? A zygote. Cikin cikin mahaifarka na aka yi, uwarka na aka yi manufacturing ɗinka ta hanyar maniyin, ɗigon maniyin namiji da mace. You know? Sai wannan ɗigon maniyi ɗin sai Allah ya mai da shi tsokan nama. Flesh of meat. And out of that flesh of meat, God Almighty created bones. Sai Allah ya halicci ƙashi. And he enclosed or enveloped the bones with flesh, the bones with flesh. Sai ya lulluɓe wannan ƙashi da tsoka. And he created and developed and fashioned you. And he sent his angels to breathe a life-giving soul. That is the spirit from God. We call it your SIM card. Blessed be Allah, the best to create. Saboda haka Yesu halittarsa an kai. You know? فَآمِنُوا بِاللَّهِ وَرَسُولِهِ. Therefore, believe in Allah and believe in all the messengers of Allah. وَلَا تَقُولُوا ثَلَاثَةٌ. Do not say Trinity. God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Look at what the Christians are telling us. The inexplicable mystic dogma called the dogma of Trinity. God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Cewa Allah uku ne a cikin ɗaya, ɗaya ne a cikin uku. Cewa the Father is God, the Son is God, the Holy Spirit is God, yet they are not three gods but only one God. The Father is a person, the Son is a person, the Holy Spirit is a person, yet they are not three persons but only one person. The Father is a creator, the Son is a creator, the Holy Spirit is a creator, yet they are not three creators but only one creator. What are you telling us? What are you telling us? The Father is God, the Son is God, the Holy Spirit is God. Yet they are not three gods but one God. Suka ce Allah Uba, Allah Ɗa, Allah Ruhi Mai Tsarki, amma ba uku ba ne, ɗaya ne. Imagine this, the diabolical monster with three heads. How? Therefore, Trinity is an innovation. I will find time to deliver a full lecture on the dogma of Trinity. انتهوا خير لكم. Stop it, it is better for you. إنما الله إله واحد.
For only one Allah there is, meaning there is only one Allah, Allah ɗaya ne tak. Ku hannu ku bar cewa Allah uku ne. Subhanahu an yakuna lahu waladun. Glory be unto Allah, he is above having a son. Tsarki ya tabbata ga Allah da ya riƙe ɗa ko mata ma. Allah bai da ɗa. Lam yalid wa lam yulad, bai haiha ba kuma ba a haihe shi ba. Yes, that is what the Bible also says in Numbers chapter 23 verse 19. God is not a man and God is not the son of man. Allah ba mutum bane, balle a ce ya haihu, kuma ba ɗan mutum bane, balle a ce an haihe shi. Bible na ni quoting Numbers chapter 23 verse 19. Numbers Sura 23 aya 19. You know?